'Yar Abba Almustapha ta yi bikin haddar Alƙur'ani. 'Yan Izala za su maka malamin Tijjaniya Sheikh Nura Arzai a kotu. Masha Allah, alhamdulillah. 'Yar fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Abba Almustapha, mai suna Latifa, ta samu gagarumar nasara ta haddace Alƙur'ani mai girma. Mahaifin na Latifa, wato Abba Almustapha, da kansa ya wallafa wannan al'amari na farin ciki akan shafukansa na sadarwa, inda ya nemi al'ummar duniya sai ta yi 'yar tashi da addu'a akan gagarumar nasarar da ta samu wadda girmanta ya wuce misali. Domin kuwa sauke Alƙur'ani ma kaɗai ba ƙaramar magana ba ce, balle kuma a ce haddar Alƙur'anin aka yi gaba ɗaya. Wannan da ita ce wallafar da Abba Almustapha ya fara yi akan nasarar da 'yar tasa ta samu, inda ya rubutu kamar haka. Allah abin godiya. A matsayina na mahaifin Aisha Abba Almustapha Latifa, a yau nake sauraron karatun kattama na haddar Alƙur'ani mai girma da ta yi a shekarunta 12 a duniya. Ya Allah ka ƙara mata albarka a rayuwarta, ka sa ta gama da duniya lafiya. Ina alfahari da ita. Sai godiya. A karo na biyu kuma sai Abba Almustapha ya sake yin wata wallafar akan da 'yar tasa, inda a wannan karan kuma ya ce, ina alfahari da ke 'yata Aisha Abba Almustapha Latifa ta haddace Alƙur'ani mai girma tana shekara 12. Allah ya ƙara albarka a rayuwarki, ya sa Alƙur'ani ya zama gatanki. Sai godiya. To ga dai wata 'yar sanarwa ko kuma ƙarin bayani irin wadda Bahaushe ke cewa baki da baki, inda za ku saurara kai tsaye daga bakin Abba Almustapha akan wannan albarka da ta sami 'yar tasa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abba Almustapha, mahaifi ga Aisha Abba Almustapha wadda muke wa laƙabi da Latifa. Hakika yau rana ce mai ɗimbin tarihi a rayuwata. A yau ne na shaida hatama na hadda Alƙur'ani mai girma izifi 60 da 'yarku Aisha Abba Almustapha ta yi. Ma'ana ta haddace Alƙur'ani mai girma kuma tana da shekara 12 a rayuwarta ta duniya. Wannan abin alfahari ne a gare ni a matsayina na mahaifinta. Ya Allah, ka ƙara sanya albarka a rayuwar wannan baiwa taka. Ya Allah, ta sa ta ƙara gadar mai sunan Aisha, dan sunan mahaifiyata ne Hajiya Aisha Goggo.
To Abba Almustapha dai ba wai iya bayani kaɗai yayi ba akan cewa ‘yarsa ta haddace Alƙur'ani mai girma, sai da ya wallafa wani ɗan gajeren bidiyon ta a lokacin da take yin karatun domin duniya ta ji ta kuma tabbatar da baiwar da Allah ya wa ‘yar tasa. Bari kuma yanzu ku saurari daddaɗan karatun wannan matashiya, wato Aisha Abba Almustapha, domin ku ƙara tabbatar da abin da Abba Almustapha ya faɗa a kanta.
وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته ويفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
To Alhamdulillah, Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu da aka yi, kuma Allah ya sa mu zama hujja akan Alƙur'ani, ba Alƙur'ani ya zama hujja akan mu ba. Wannan kenan. A wani labarin namu na daban kuma, malaman Izala za su maka fitaccen malamin Tijjaniya Sheikh Nura Arzai a kotu a bisa zargin cin zarafi da cin mutunci da kuma zagin fitaccen malamin Izala marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. To waɗannan maganganu dai da Sheikh Nura Arzai ya faɗa akan Sheikh Jafar Mahmud Adam ba wai yau ko jiya ya yi su ba, wato magana ta ɗan kwana biyu kaɗan. Bayan kuma Sheikh Nura Arzai ɗin ya yi maganar, sai da ya sake fitowa ya nemi afuwa, inda ya janye kalaman nasa. Amma kafin mu ɗora a labarin, ga abin da Sheikh Nura Arzai ɗin ya faɗa tun da farko akan malamin Izalan, wato marigayi Sheikh Jafar.
Jafar yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yaƙe-yaƙe, sai an yi kashe-kashe. Kuma ya fito ya yi jagorancin ɗalibansa a Maiduguri suka yi kashe-kashen, har yanzu kuma ana wannan kashe-kashen. Duk mai ɗamara, duk sarki ya san Jafar shine mugun mutumin da ya haifar da Boko Haram a Najeriya. Saboda haka waɗanda suke goyon bayansa rayayyu da matattu, to muna faɗa wallahi a yi ƙoƙari a ɗau mataki a waɗannan da suke yin waɗannan abubuwan.
Nura Arzai, Malam Nura Arzai, na ce masa malam ne ba dan mai ilimi ba ne, dan ta bayyana ba mai ilimin ba ne. Na ce masa malam ne dan furfurarsa. A madadin ya amsa ƙalubalen da na yi masa, sai ya yi wani abin da lafiyayyen hankali ba zai yi ba, ballantana ilimi. Ya zo ya kama sunan malaminmu, uban ɗakinmu, Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya yi masa sharri, ya yi masa ƙage, ya yi masa ƙazafi, ya kira shi da suna mugu. Shi ya tarbiyyantar da Boko Haram, shi ya jagoranci yaƙin Boko Haram. Wannan ƙarya da ƙage da sharri da ƙazafi, wallahi na rantse da Ubangijin da ya ƙagi sama, shi a cikin zuciyarsa lokacin da yake faɗar wannan maganar ya san ƙarya yake.
Tunda Usman Mai Dubu ya janye maganganun da ya yi marasa kyau ga Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijani Usman Zangon Bari-Bari, to muka ce mun janye maganar da ainihin muka yi a kan shi Jafar.
Ita dai wannan gagarumin rigima tsakanin Izala da Tijjaniya rigima ce wadda ta ɗauko asali tun tale-tale, wato tun shekarun baya, inda kwata-kwata ba a ga maciji tsakanin ƙungiyoyin addinin guda biyu, domin wasu daga cikinsu ma suna kafirta junansu, waɗancan su ce waɗancan kafirai ne, waɗancan ma su ce waɗancan kafirai ne, abin dai babu daɗin daɗaɗawa. To Allah dai ya kyauta ya kuma kawo daidaito a cikin lamarin. Amin summa amin.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano.
Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.